Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Zulaikal Ken da kuma Sarkin Sarki suka kai ziyara doron ƙasa ta farko. Zulaikal Ken ta miƙa hannu kan iska ta zaro takarda. An naɗe takardar an saka a cikin wata takardar. Akwai tambarin baƙin hankaka a jiki. Zulaik ta miƙa wa Waziri takardar domin ya karanta. Da farko, Waziri kawai tsayawa ya yi yana kallon takardar kafin dai daga bisani ya miƙa hannu ya ɗauka. Ya yaga ta biyu ya zaro wasiƙar da ke ciki. Akwai gajeren rubutu a kai, sannan kuma daga ƙasa an saka sunan Bihanzin. Yana gama karantawa ya dunƙule hannu ya cije baki, cikin fushi ya yi jifa da takardar gefe. Ku marasa kunya, dawa kuke tunanin kuna magana? Da Ururu, in ji Sarkin Sarki. Tana yi tana murmushi, murmushi irin murmushin nan mai cike da izza. A lokacin dukan ɓangarorin biyu suka miƙe suka fuskanci juna, tuni wasu daga ciki suka fara zare makamai. Ko wani saƙo Bihanzin ya turo wa doron ƙasa ta farko wanda ya harzuka Waziri haka? To anan muka tsaya wancan karatun. Kada a manta, idan ana sauraron wannan karatu ne daga tashar mu ta YouTube, to a danna mana subscribe domin ci gaban wannan tasha, domin kuma a ci gaba da jin wannan labari. Wanda suke son ci gaban labarin sama da inda muke tsawa a YouTube kuma suke so su yi supporting wannan littafi da kuma ni marubucin, za su iya siyan littafin ta WhatsApp ko kuma ta shafinmu na Patreon. A yi min magana ta WhatsApp ta wannan namba 080 66059653. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗora. Ikenga ya ci gaba da gudanar da harkokin mulki a sashen Ekwatora ba tare da wata tangarɗa ba. Akwai kwanciyar hankali wadda a da babu ita. Yana ganin a lokaci na farko ya kamo akala al'amuransa. Sai dai kuma kash, babu abin da yake tabbata. Ran nan da safe aka kawo masa wani baƙin labari. Ƙaraƙisu ya dawo? Ikenga ya kalli ɗan saƙon cikin tunani. Daga abin da ya gani a yaƙin da ya gabata, ya yi tunanin Basamudan ya mutu. Ɗan saƙon ya gyaɗa kai sannan ya ɗora da cewa, Iluri ma ya dawo, kuma za a naɗa Sarki Ƙaraƙisu da Ahmad Wilberforce a matsayin sarakunan Jinzidal. Ikenga baya buƙata a gaya masa ba Ahmad ba ne, Ayubu ne. To amma kuma bai gamsu da dawowar Iluri da Ƙaraƙisu ba. Fasahar Micro Abbas ba gama garin fasaha ba ce. Babu yadda za a ce sun dawo da ransu da lafiyarsu. Ikenga ya dubi Kana cikin tambaya. Kana ya ɗan rantsa ido ya ce, akwai lauje cikin naɗi. To amma ba na jin muna da hanyar yin bincike mu gane wani irin naɗi ne. Akwai da abubuwa guda biyu. Na farko, za ta iya yiwuwa Ƙaraƙisu da Iluru babban rauni kawai suka samu, inda kuma aka yi musu magani a doron ƙasa ta farko, yanzu kuma suka dawo. Na biyu kuma, sarakunan biyu za ta iya yiwuwa sun mutu kuma Ururu sun maye gurbinsu ne da mutum-mutumi na musamman. Ikenga ya fi aminta da wannan na biyun, domin kuwa hakan wata hanya ce mai sauƙi da Ururu za su mallaki daular Sirisha ta Danizawa da kuma sashen Ekwatora. Abin tambaya shi ne, me mutanen wannan yankuna za su yi akan haka? Da alƙalan da Danizawa duk babu wanda zai yi shiru yana gani Ururu su ƙwace musu daula. Tabbas duk wanda a ciki ya fahimci cewa an canza masa sarki da mutum-mutumi, to fa tabbas ba zai yi shiru ba. Kamar alƙalan sun ji abin da Ikenga yake tunani. Kwana 3 bayan wannan rana suka kawo masa gagarumar ziyara. Ikenga yana cikin ɗaki kwance a kan gado ya rintsa ido. Bi Oruru ya shigo da gudu yana haki. An zo neman ka. Ikenga ya buɗe ido a hankali ya kalle shi. Baya tsammanin wani ya zo neman sa da wannan dare haka. Alƙalai ne, in ji Bi Ururu. Alƙalai ne, in ji Bi Ururu. Ikenga ya miƙe zaune. Ba su faɗa ba.
To amma yana da yaƙinin manya a cikin alƙalan sun san abin da Amina ta yi na kashe sarakunan Ekwatora. Shin hakan yana nufin sun zo ɗaukar fansa ne? Ya fito ɗakin taron da ke fadar ya zauna, sannan ya sa aka shigo da alƙalan da suka kawo masa ziyara. Mutum takwas ne, dukkansu dattijai ne banda saurayi guda ɗaya. Akwai ƙatuwar jaka a rataye a wuyan saurayin, wanda hakan ya sa ya yi kama da mai riƙewa ragowar kaya. Fuskar saurayin ‘yar ƙarama ce kuma babu wata dattijantaka a tattare da shi saɓanin ragowar tawagar da suke tare. Idanunsa ne kaɗai abin da ya ja hankalin Ikenga. Akwai alamun tsufa a cikinsu. Ɗaya daga cikin alƙalan ya yi gyaran murya. A lokacin sai Ikenga ya fuskanci ya daɗe yana kallon saurayin ba ma tare da ya sani ba. Wanda kuma duk abin nan da ke faruwa ko a jikin saurayin bai ma nuna ya san ana kallonsa ba. Ikenga ya juya ya kalli ragowar alƙalan ɗaya bayan ɗaya. Suna sanye da dogayen riguna farare da rawani ruwan ɗorawa, sai dai duk cikinsu babu wanda ya ja hankalinsa kamar wannan saurayi. Lamarin da ya sa ya ƙara kallonsa a karo na biyu. Sannunku, in ji Ikenga bayan ya sa an kawo musu ruwa da abinci. Sannunka, in ji saurayin. Ikenga ya haɗe gira, ya yi tunanin manya ne za su yi magana. To amma ba matsala, ko zan iya sanin me ya kawo ku? Saurayin ya ɗora gwiwa a kan teburin ya ɗan kuma muskuto gaba ya ƙara fuskantar Ikenga. Muna so ka kashe Ƙaraƙisu. Hmm? Ikenga ya zare ido. Ƙaraƙisu? Saurayin ya gyaɗa kai a hankali. Ikenga ya kalli sauran alƙalan domin ya ga yanayin fuskarsu. Abin mamaki sai ya ga dukkansu sun amince da abin da saurayin yake faɗa. A wane dalili zan kashe sarkin Ekwatora? Idan zan iya tunowa daidai, yin hakan saɓawa baƙar guguwa ne, ko ba haka ba? Ka kalli yaƙin da ya gabata? In ji saurayin. Akwai wani abu a cikin muryarsa wanda ya sa Ikenga yake jin babu daɗi a cikinsa. To amma ya kasa gane meye wannan abu. Muryar dai kamar ta kowane saurayi ce mai irin wannan shekaru, saboda haka abin yake ƙara ba Ikenga mamaki. Ya duba izzar saurayin ya ga bata haura dubu ba, sannan kuma yanayin izzar ba shi da nauyi sosai. Ikenga ba shi da jini ko idanun Wilberforce, to amma yau da gobe ta sa yana gane girman izza ko da kuwa ba ta da yawa. Izzar saurayin ba ta da girma idan aka kwatanta ta da tasa. Wannan abubuwa su ne suka sa ya ƙara shiga mamaki. Shin mai yasa wanda ba shi da izza yake ɗaga masa hankali haka? Na kalla kuma na ga yadda Micro Abbas ya tarwatsa Ƙaraƙisu. Wasu suna ganin ya mutu, to amma ga shi ya dawo. Ku da zan yi tunanin za ku yi murnar dawowarsa, musamman duba ga cewa kun rasa sauran sarakunanku. To amma kuma ku ne kuke so a kashe shi? Anya kuwa da alƙalan nake magana? Muna da hujja, ba Ƙaraƙisun da muka sani ba ne, in ji saurayi. Ikenga ya yi tunanin haka tun ma kafin su zo, to amma ba shi da niyyar bayyana musu, saboda haka ya zara ido cike da mamaki ya ce, Wannan zargi ne ba ƙarami ba, me yasa za ka faɗa haka kai kuwa? Muna da hujjojinmu, in ji saurayin. Kai dai kawai ka aikata abin da muke so. Suka ɗan yi kallon kallo da Ikenga. Saboda me? In ji Ikenga. Saurayin ya yi dariya. Ikenga kenan. Wace kyauta ce ta wuce ka ci gaba da mulkin dukkan Ekwatora kai kaɗai? Idan ka kashe Ƙaraƙisu zai zama babu kowa sai kai kaɗai. Muna tsibirin baƙar guguwa abinmu, kuma ba za mu saka maka baki a cikin dukkan mulkinka ba. Amma idan Ƙaraƙisu yana nan, to ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba. Kada dai ka manta Ƙaraƙisu yana ganin sashin gabaki ɗaya ma nasa ne, kuma yana da goyon bayan mutane, wanda kuma zai baka cikas. Ya ɗan yi shiru yana nazarin fuskar Ikenga kafin kawai ya miƙe tsaye. Na baka sati guda ka yi tunani. Na ga sakamako idan ka amince da batuna.
Da wannan saurayin ya juya ya nufi ƙofa. Ragowar alƙalan kuma suka tashi suka bi bayansa ba tare da sun ce komai ba. Tsaya, Ikenga ya miƙe ya bi bayansu. Ba ku faɗa min sunanku ba, kuma ta wace hanya zan same ku idan na amince da abin da kuka kawo? Saurayin ya waiwayo a hankali, a lokacin sai Ikenga ya ga kamar fuskarsa tana canzawa. Sai dai kuma ya kasa gane me haƙiƙanin abin da yake canjawa a game da fuska. Irin yanayin nan ne da kana da tabbas abu yana faruwa, to amma kuma ka kasa gane abin da yake faruwa. Idan ka zo tsibirin guguwa, ka ce kana neman Alƙali Sanaminu. Jin sunan, Ikenga ya ƙame a waje guda. Sanaminu? Saurayin ya yi murmushi ya fice daga cikin ɗakin ba tare da ya ba shi amsa ba. Alƙalan kuwa suka bi bayansa suna sunkuyi da kai cikin ladabi da biyayya. A hankali Ikenga ya tako da ƙafafunsa sun yi nauyi, ya koma kan kujerarsa ya zauna. Shi ya sa na kasa karanta izzarsa, in ji Kana, wanda dai tun da aka fara bai yi magana ba. Shi ne shugaban alƙalan baki ɗaya, Alƙali San Aminu. Dama yana barin tsibirin baƙar guguwa, in ji Dennis Ururu. Wannan ne karo na farko da na taɓa ganinsa, in ji Daddara. Amina kuwa da Mabizar ba su ce komai ba. Shi ma Ikenga yana zaune yana sauraron su. Bai taɓa ganin Sanaminu ba sai yau, to amma zuwansa yana nufin abin babba ne. Tabbas ba maganar Ƙaraƙisu ce kaɗai ba, akwai wani abin a ƙasa da ke faruwa. Bai taɓa ganin ɗaya daga cikin alƙalan da ke tare da Sanaminu ba, ba abin mamaki ba ne idan su ne manya a gabaki ɗaya sashen. Duk dai wannan a gefe, yanzu me abin yi, me ya kamata ya yi? Ina buƙatar lokaci na yi tunani, in ji Ikenga. Kwamandin suka gyaɗa kai cikin amincewa suka kuma tashi ɗaya bayan ɗaya suka ba shi guri. Kwana 3 bayan wannan rana, wani abin mamaki ya ƙara faruwa. Dul'ururul Ururi da Salsansa, Binani Diwani da Kijinu suka kawo wa Ikenga babbar ziyara. Ba ma so ka taɓa Ƙaraƙisu, in ji Dul'ururu. Ya sha alkyabba doguwa da farin ƙyalle rataye a wuyansa. Wataƙila sanyin wannan yanki ne ya yi masa yawa, lamarin da ya sa ya ɗaura farin ƙyallen a wuyansa. Ikenga ya yi dariya, ba shi da niyyar gaya wa Dul'ururu abin da suka tattauna da Alƙali Sanaminu. To amma yadda kowa a cikin wannan ɓangarori guda biyu yake ƙoƙarin gaya masa abin da ya kamata ya yi, ya fa fara ƙona masa rai. Don me za a dinga ba shi umarni? Me yasa kake tunanin na damu da abin da kuke so, Dul'ururu? In ji Ikenga. Dul'ururu ya yi murmushi ya ce, yaƙin ruhi ya zo, taurari sun nuna mana haka. Akwai abubuwa da dama da za mu iya yi maka domin ka yi nasara. Za mu iya baka runduna da za ta taimaka maka. Ni da kaina zan iya shiga domin na tabbatar ka yi nasara. Hannibal yana ƙasanmu, za mu iya ba shi umarni ya taimake ka. Fahimtar mu ce yana so ya taimake ka, to amma yana jin tsoron saɓa dokar Jinzida. Mu za mu kawar da wannan tsoro. Mu za mu sa ya taimake ka. Mu za mu sa ka yi nasara. Suka yi kallon kallo, Ikenga ya kaɗa kafaɗa ya ce, me yasa kake tunanin ina buƙatar taimako? Dul'ururu ya yi dariya. Abokin karawarka Bihanzin ne, ni ma zan buƙaci taimako idan zan yi faɗa da shi. Jin wannan batu, fuskar Ikenga ta yi duhu. Maganar ta Dul'ururu tana nuna kamar ya fi Ikenga. Idan ba haka ba, to don me zai ce shi ma zai buƙaci taimako idan zai yi faɗa da Bihanzin? Yana nuna kamar tun da shi ma zai buƙata, to dole ne Ikenga ma ya buƙata kenan. Kana so na kashe ka? In ji Ikenga ya saki izzarsa. Dul'ururu ya ji wani nauyi ya dake shi. Hannun rigarsa ya fara yin fari yana tsofewa. A Take a wajen. Sai dai har yanzu murmushin da ke kan fuskar Dul'ururu bai bar fuskarsa ba. Ni dai shawara na kawo maka. Idan ta yi, ka karɓa, idan ba ta yi ba, ka bar ta. Dul'ururu ya miƙe yana murmushi ya kuma juya ya fice. Binani da Diwani suka bi bayansa, shi kuwa Kwamanda Kijinu tsayawa ya yi yana kallon Ikenga kamar zai cinye shi. Amina ta matso ta tsaya a gabansa, idan yana buƙatar atisaye to ta ishe shi. Da farko iskar wajen ta ɗauki zafi kamar za ta kama da wuta. To amma daga bisani Kijinu ya yi dariyar mugunta ya kuma juya ya fice. Kai ka ce wani tarko ne ya saka mata wanda kuma yake da tabbas cewa sai ta faɗa cikinsa. Awa 2 suna zaune a ɗakin ana ta kai komo da maganar. Abin da dukkansu suka yadda da shi shine Dul'ururu da alƙali Sanaminu sun san da zuwan juna. Kusan a wannan lokaci za ka iya cewa duk su biyun suna jiran Ikenga ne kawai domin su ga abin da zai yi. Idan ya yadda zai yaƙi Ƙaraƙisu, to kamar ya juya wa Ururu baya ne. Idan kuma ya rabu da Ƙaraƙisu bai kashe shi ba, to ya juya wa alƙalan baya ne. Tabbas zamansa a Equatorial zai yi masa wahala. To wai mai yasa duk ba za mu kashe su ba a huta? Inda Amina tana ganin da alƙalan da Dul'ururin duk fa ba su wuce kisa ba. Ikenga ya yi ‘yar dariya. Alƙali Sanaminu mutum ne ba kamar sarkin Jinzidal ba. Idan da za a iya kashe shi, da tuni Ururu sun yi haka. Akwai dalilin da ya sa kowa ya rabu da shi yake cin karensa babu babbaka. Su kansu Ururin da suna da yadda za su yi da shi, da fa ba za su turi Dul'ururu ba. Kuma da ba za su yi ƙoƙarin shigowa sashen ta fuskar Ƙaraƙisu ba. Ganganci ne taro faɗa da irin wannan mutanen a irin wannan lokaci. Sannan kuma wani abu guda da ya ƙara bayyana shine tabbas Ƙaraƙisu akwai wani ƙulli a tattare da shi. Akwai matuƙar yiwuwar yadda alƙalin yake tunani Ƙaraƙisun an canza shi ba wanda Ikenga ya sani ba ne. Sanin hakan ya canza wa Ikenga shirye-shiryensa da dama. Mu tara hankalinmu a kan yaƙin ruhi, in ji Ikenga. Yana yi wa Amina kallo mai cike da ma'ana. Ba ya so ta faki idonsa ta janyo masa faɗan da bai shirya ba, domin dai ya fara fahimtar halayenta. Amina ta gyaɗa kai. A wannan rana wuni suka yi suna tattaunawa a kan wannan ziyara guda biyu da aka kawo musu. Kamar abin bai isa haka ba, sai ga Ahmad nan ya dira washe gari. Ahmad? Ikenga ya ƙura wa Bi Ururu ido cikin mamaki da rashin fahimta. Ka tabbata Ahmad ne? Yaron ya gyaɗa kai ya ce, yana waje ma a tsaye. Ikenga ya cije haƙora. Da sauri ya tashi ya nufi bakin ƙofa. Yana fitowa ya yi kaciɓis da saurayi wankan tarwaɗa wanda ya sani da Ahmad Wilberforce. Tsawon daƙiƙu suna kallon kallo kafin Ikenga ya ja dogon numfashi ya girgiza kai. Lokacin roƙon yafiya ya wuce, kada ma ka yi tunanin dan ka roƙa zan rabu da kai, ko kuma dan ka tako ka zo nan hakan zai sa na yafe ma. Ahmad ya rintse ido cikin mamaki. Kowace yafiya Ikenga yake nufi? Ikenga ya juya cikin ɗakin. Ahmad yana biye da shi. Bai ba wa Ahmad wajen zama ba, saboda haka Ahmad ya ja kujera da kansa ya zauna. Dukkan kwamandin Ikenga suna wajen a tsaye sun ƙura wa Ahmad ido kamar za su cinye shi. Shi ko yana zaune shi kaɗai, to amma ko kaɗan ba fa ba alamun tsoro a tattare da shi. Hasali ma idan ka gan shi sai ka gan shi kawai ya yi shirim cikin izza, babu wani alamun firgici ko kuma alamun wani abu ma zai iya samunsa. Ikenga ya kaɗa hannu cikin umarni, ku kawo masa ruwa. Amina ta juya da sauri ta shiga ciki, har ta kusa ƙurewa Sai ta ji muryar Ikenga yana gaya mata kada ta saka guba a ciki. Jin haka Ahmad kawai dariya ya yi, sai ka ce guba za ta iya kashe shi. To anan zamu dasa a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada a manta, ga masu son ci gaban wannan karatu sama da inda muka tsaya a YouTube, za su iya yi min magana ta WhatsApp 08066059653. Za kuma su iya zuwa shafinmu na Patreon kai tsaye. Godiya ta musamman ga dukkanin wanda suke sayan wannan littafi domin ci gaban littafin. Bisalam.